Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yarda da kai. Babi na 21. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa zuciyar Badariya kafaffiya ce. Duk yadda ya kaɗa ta ƙi tankwaruwa. Ta kafe akan an ci amanarta. Ya shiga rayuwarta da yaudara irin wadda ba za ta taɓa yafewa ba. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Zuwansa na baya-bayan nan gare ta har kuka yayi a gabanta. Akan ko da zuwa ne ta duba lafiyar Yusuf ɗin ta yi. Hikimar ta son yin hakan, ya san idan ta yi duba a gare shi, a irin matsanancin halin da yake, duk kafiyarta da taurin zuciyarta, sai ta yi tausayi a gare shi, kuma ya yi imanin ƙarshen tausayin ya juya cikin lamarinsa. Amma Badariya ta kafe, ta rantse masa ba za ta iya zuwa inda yake ba. Ka faɗa masa in ji ni ina masa sannu. Tsabar takaicinta da ya taɓa zuciyarsa, ko sake waiwayen inda take bai yi ba. Ya matsa hannunsa da ke cikin nasa, suka kalli juna na cikin ido. Muryarsa da damuwa a cikinta mai tarin yawa ya ambata masa. Sannu Yusuf, Allah ya baka lafiya. Ya ce cikin raunananniyar muryarsa. Zan mutu Ibrahim ba tare da burina ya cika ba. Ya tsaida idanunsa a kansa. Ya rasa abin da zai ce da shi. Tausayinsa matsananci na taɓa zuciyarsa. Ya ci gaba da tambayarsa Badariya. Da gaske ta yafe ni ko? Ta zaɓi na bar mata duniya. To daɗin me za ta ji a cikinta idan babu ni Ibrahim? Ya ce ka yi haƙuri Yusuf, ka cire batun nan a ranka, kama daina tada shi. Ya kaɗa kai, su duka suka yi shiru suna kallon juna a cikin idanuwansu. Akwai hawaye masu zafi da suka taru. Ya nutsu da ƙyar ya ce da shi, Ibrahim, ina jin zuciyata kamar za ta fashe. Ya ɗora hannunsa a kan ƙirjin nasa, fuskarsa cike da tausayawa. Yana ji a ransa ina ma ciwon ya bar jikin masoyin nasa ya dawo jikinsa. A yanda ƙaunarsa take a cikin jininsa, abin sauƙi ne ya sadaukar da rayuwarsa ga Yusuf. Tarin ne na azaba ya turnuƙe shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fita a hayyacinsa. Ibrahim da Yasir suka ruɗe. Kamun a nemo likita numfashinsa ya ɗauke ɗif. Har garin Allah ya waye bai numfashi. Da yawa jama'a sun fasa kukan mutuwarsa, a ciki har da Alhaji Abdulwahab mahaifin Badariya. Hankicin a hannunsa yake share hawaye yana faɗin, ba na zaton yaron nan numfashinsa yana tare da shi. Likitan da suke tare da shi ya faɗa masa, yana da rai, dogon suma ne kawai. Ya tambaye shi da karaya a fuskarsa, kana ganin zai rayu kuwa? Ya yi murmushi yana faɗa masa, Alhaji, shi rai a hannun Allah yake, shi ne mai rayawa da kashewa, shi ne kuma masani akan rayuwar Yusuf. Idan mai tsawon kwana ne, sai ka ga duk wannan wahalar da yake sha, Allah ya tashi kafaɗunsa. In kuma kwanakin rayuwarsa sun zo ƙarshe ne, to fa ni likita ba ni da wata dabara akan tsayar da rayuwarsa. Don haka Allah ne kawai masani, shi Yusuf mai rayuwa ne ko mai mutuwa. Ya kaɗa kai da gamsuwa da bayanan likitan. Jimawa kaɗan ya silale ya bar asibitin ba tare da ya yi sallama da kowa ba. Ya same ta ta rafka tagumi da hannu biyu. Al'amuran duniya sun jagule mata. Da tuni wai gobe ɗaurin aurenta. Da ta tuna wai gobe ɗaurin aurenta, sai ta ji ta cikin tsananin baƙin ciki. A kan kanta tana kallon al'amarin kamar mafarki. Amma a cikin zuciyarta tana jin za ta yi auren da Faisal ko ta halin ƙaƙa ne. Ya ambace ta da murya mai ƙarfi. Ta ɗaga kai a firgice ta dube shi tana ambatar Abba. Ya umarce ta ɗauko lulluɓinki ki biyo ni. Jikinta da muryarta suna rawa ta tambaye shi, Abba ina za mu? Ya daka mata tsawa, umarni na baki. Idan na isa da ke ki bi ni, ba na son jin komai a bakinki. Jikinta na rawa ta jawo gyalenta a saman gadonta. A tsawon rayuwarta da shi bata taɓa ganin cikin halin damuwa da ɓacin rai irin yadda ta gan shi a lokacin ba. Ya juya a fusace ta bi bayansa a cikin ranta tana tambayar abin da ke faruwa. Ya riga ta shiga motar har ya tada ta lokacin ita ma ta buɗe gidan gaban ta shiga ta zauna. Bai tanka mata ba ko kallonta bai ƙara yi ba har ya sa kan motar cikin asibitin. Ya nemi waje ya yi fakin tare da kashe motar. Kallonta kawai yake ya buɗe murfin motar ya fita. Ita da ta gama fahimtar ina suka zo da wajen da suka zo, sai jikinta ya sanyi. Zuciyarta ta karye da bata san dalilin zubar hawayen nata masu zafi ba. Ta sa gyalenta ta share hawayen. Tana ayyanawa a ranta abin da ya dace ta yi a daidai lokacin don kuɓutar da rayuwarta daga faɗawa hallaka. Ya ƙwanƙwasa gilashin motar. Ta kalle shi har zuwa lokacin fuskarsa babu annuri. Kallon da ya mata irin na gargaɗi ya sa ta saurin buɗe ƙofar ta fita. Ya ambace ta da tattausan lafazi. Badariya ta amsa da sanyin lafazi. Na'am Abba.
Ya tambaye ta, yanzu dai kin fahimci inda na kawo ki ko? Ta gyaɗa kai, ya ci gaba da faɗa mata, Yusuf yaro ne mai nagarta. Bai cancanci ya samu wulaƙantarwa da wofantarwa daga gare ki ba. Ki yi nazari mai kyau. Asalin zuwansa gare ki so ne da ƙauna masu ƙarfin gaske, wanda girman son da tsoron abin da zai je ya dawo a gare ki ya sa shi ya ɓullo miki ta wata hanyar da ya sanya kansa cikin rayuwarki. A ganina ba laifi ba ne don ya ɓullo da irin waccan hanyar, don ƙoƙarinsa na cimma burinsa a gare ki. To amma da ke kike yi wa lamarin kallon laifi, laifi ma mai girma. Me yasa da aka ce ki yi haƙuri ba za ki haƙura ba? Na ɗauka an ɓata miki ɓatawa mai yawa, amma da aka buƙaci afuwarki me ya kamata ki yi? Ya ce, na san za ki ce haƙuri ko? To amma kin yi afuwar? Kin zamo mai kafiya da dagewa. Shin Badariya, wannan hali ne na mutanen kirki? Mutumin kirki an san shi ne da yin afuwa da rangwame akan duk wani abu da yake tsammanin an kai matuƙa wajen ƙuntata masa. Annabinmu annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wa ya kai shi daraja da girman matsayi a duniya? Babu ko? To shi Badariya an ɓata masa, an ƙuntata masa, an ci zarafinsa sama da duk wani rai da kike tsammanin an ƙuntatawa a duniya. Amma sai ya yi haƙuri da yin afuwa da rangwame a gare su. Alhalin shi ɗin ya sani yana da damar da in ya yi addu'a mummuna a gare su, a take za a amsa addu'ar. Amma bai yi ba, sai ya zamo mai afuwa da yin nasiha a gare su. To shi kenan mafi ɗaukakar masu ɗaukaka ya zamo mai yin haƙuri da yafiya. To ke wace ce Badariya da za a ɓata ranki, a nemi haƙurinki ki kafe akan ba za ki zamo mai yin afuwar ba? Har a dalilinki rayuwar mutum tana cikin garari. Yusuf yana cikin mawuyacin hali da duk wanda ya masa kallo ɗaya sai ya zub da hawaye saboda tsananin tausayi. Ba zan rufe miki ba. Rayuwar Yusuf tana cikin halin da yanzu yanzun nan za a iya sanar da sakamakon rasuwarsa. Tambayar da zan miki, in ya mutu sanadin wa ya mutu? Ke ce Badariya. Ya nuna ta da yatsa. Ke za ki ɗau alhaki na rasuwarsa. Don Allah, don girman zatin Ubangiji. Idan hakan ta kasance, ina za ki da wannan alhakin? Ya sassauta murya. Yanzu na kawo ki ne ki duba lafiyarsa a yanzun. Kina da damar da za ki bayar da tallafi wajen samuwar lafiyarsa. Kar ki manta, magana mai sanyi in kika yi a gare shi wani mataki ne na farko na samun lafiyarsa. Likitan da ke kula da shi shi ya yi wannan bayanin a gare ni. Saboda haka ina roƙonki, ki zamo mai sanyi a zukatan ɗumbin mutanen da rashin ɗansu ko rashin ɗan uwansu ko abokinsu zai zamo tashin hankali a gare su. Kukanta mai tsanani ne irin wanda kan taɓa zuciyar mai sauraro. Bata fahimci ita kanta a cikin mawuyacin halin da take ciki na ɗaukewar tunani ba, sai da ta ji hannun mahaifinta a cikin nata. Yana janta zuwa ƙofar ɗakin da Yusuf ke kwance. Jikinta suɓul babu kuzari take bin sa. Hakan nan zuciyarta ta tsaya cak. Ta daina karanta komai na bin abin da ya dace da ita ɗin ta zartar. Ya tsayar da ita a bakin ƙofar ɗakin tare da yi mata umarnin shiga. Ta kalle shi idanuwanta suna zubar da zafafan hawaye. Ya kaɗa kai yana mai sake yi mata bishara. Ta juya a hankali tare da kama hannun ƙofar, wanda ya daidai da mummunan faɗuwar gaban da ya same ta. Hakan ya sa ta yi saurin rintsa idanuwanta. Hakan ne ya sa ta rintsa ido tana karanta Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kamar ta juya ga mahaifinta, sai ta jiyo muryarsa a bayanta yana faɗa mata, shiga Badariya, je ki zamo silan tashin kafaɗun Yusuf tsaye. Maganar tasa ta ba ta ƙwarin gwiwar tura ƙofar ɗakin da ƙarfi. Gaba ɗaya ƙofar ta buɗe, sai ga ta a tsaye a gaban ɗimbin jama'ar da suke cikin hali na ruɗu da tashin hankali. Da ƙarfin taku ta tura kanta cikin ɗakin, amma taku ɗaya, biyu, uku ta ja birki da ƙarfi ta tsaya. Sakamakon ganin da ta yi, likitan da ke tsaye a kansa ya ja bargon da ke rufe a jikinsa. Ya rufe fuskarsa zuwa tsakiyar kansa. Dr. Mansur ya juyo da damuwa mai yawa a fuskarsa. Ya yi duba ga cincirindon mutanen da suka cika ɗakin jinyar suna koke-koke. Ya dubi Alhaji Garba, mahaifi ga Yusuf, cikin nutsuwa ya ce, ku yi haƙuri Alhaji, dole sai kun fice daga cikin ɗakin nan, domin taruwarku a gurin da yawaitar hayaniyar nan yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara hautsina jikinsa. Misali, yanzu da aka samu baccin ya ɗauke shi da ƙyar, kamata ya yi a bar shi daga barin wasu surutai da hayaniya, domin yawaitar hayaniyar da ake yi ita ke zama sanadin da ba zai samu yin dogon baccin da ake buƙata ba.
Shi yasa nan da nan za ku ga ya farka a firgice, da ƙaruwar ciwo mai yawa a cikin kansa da zuciyarsa. Ita ta fara sakin aziyar zuciya, jin ba mutuwa ya ba. Sai kuma ɗaukacin jama'ar da ke ɗakin suka karɓi uzurin na likita, suka rinƙa yunƙurin barin ɗakin da yawansu. Idanuwansu jajir suke alamar an ci kuka mai tarin yawa. A cikinsu babu wanda ya fahimce ta, don haka ne suka bi ta da kallon tambaya, musamman halin ruɗi da firgicin da suka tsinta tana ciki. Sai suka rinƙa tambayar kawunansu ita ɗin wace ce, daga ina take. Ibrahim ne kawai ya santa, ya ambace ta da tsananin mamakinsa. Badariya. Gaba ɗaya suka juyo da kallon su gare ta. Ita da ta yi ƙasa da kai sai ta ƙara diriri cewa tana neman faɗuwa. Cikin zafin rai yake tambayar ta. Kin zo ne ki ƙarasa kashe shi? Mukutar ne mabiyin Yusuf yake magana. Ta tsaida ido mai fitar hawaye a kansa. Babu wani kalami a kan harshenta da za ta yi a gare shi. Ya sake tambayar ta. Kin ga ya gaza mutuwa ne ko? Shi yasa kika zo ki ƙarasa shi. Ya isa Mukutar aka faɗi. Ya yi duba ga mahaifinsa da ke zuwa gare su, yake faɗa masa. To me zai kawo ta gare shi Alhaji? A lokacin da ake buƙatar ta da tallafinta ba a samu ko ɗaya daga gare ta ba. Sai yanzu da rayuwarsa ta kawo iya ƙarshe da wahala, sannan ne za ta ɗauko ƙafa ta zo inda yake? Da ta zo ɗin amfanin me zuwan nata zai yi a gare shi? Me yasa bata bari ya ƙarasa ba? In ya so sai ta zo gaisuwar mutuwar shi da yin jaje ga waɗanda ta jefa cikin bala'i da masifa ta rashin mutum kamar Yusuf. Cikin daka tsawa ya ce, na ce Mukutar ya isa ko? Ya rufe bakin yana saukar da numfashi mai zafi, irin na matsanancin takaici da damuwa. Sai dai idanunsa ba su ɗauke daga kallon da yake mata na kallon tsana ba, tun da ya fahimci wace ce ita. A ƙarshe ya girgiza kai da ƙarfi tsabar damuwa da bala'in da ke cinsa. Goshinsa har tsatsafo da gumi mai ƙyalli yake yi. Ya sa kai ya fita gefen da ya wuce a cikin ransa. Yana jin a duniya babu wata halitta da ya tsana sama da Badariya. Ba shi kaɗai ba, kusan gaba ɗaya al'ummar da ke cikin ɗakin a cikin ransu suna jin irin abin da Mukutar ke ji a cikin ransa game da Badariya. In ka cire wasu tsirarai da tun asali soyayyar Badariya a dashe take a can ƙasan zuciyarsu, har sun yi wa al'amarin irin kallon irin na yarinta ga abin da ta aikata. Ya ambace ta da tattausan murya. Me ke tafe da ke ne Badariya? A kan harshenta babu abin cewa, don haka ta zube a gabansa tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ya tsaida ido a kanta yana kallo. Tausayinta na son yin tasiri a cikin zuciyarsa, sai dai a can ƙasan zuciyar tashi yana jin takaicinta mai yawa da yake ƙoƙarin daƙushe wannan tausayin da yake son taɓa zuciyarsa. Don haka ne ya tsaye ya kasa yin wata magana a gare.
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka: 08163923333, wato 081 6392 3333, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068.
55 8096 shi ne dai a Turanci. 070 68 55 80 96.